Mama, ni fa ba a shirye nake da in haifi jariri yanzu ba. Ko kina da wata hanyar da zaki iya taimaka min? Mama Talatu kuwa tasowa ta kalli Salima cikin nutsuwa take faɗa mata, an riga da an makara, yanzu in aka ce za a zubar da cikin nan zai iya bawa lafiyar ki matsala. Salima hankalinta yayi matuƙar tashi saboda bata san abin da ya kamata ta yi ba. Amma daga baya wata magana Mama Talatu ta faɗa wanda ya bawa Salima mamaki. Idan ba kya son jaririn, za ki iya siyar da shi bayan kin haife shi. Akwai mutane da yawa masu biyan kuɗaɗe idan aka kai musu jariran da suke cikin ƙoshin lafiya. Nan ne inda labarin ya fara. A cikin wani kyakkyawan ƙauye akwai wata yarinya da ake kiranta da suna Salima. Salima ta kasance kyakkyawa ce ga tarbiyya, a dalilin hakan ne yasa kusan kowa na ƙauyen yake santa. Ta kasance tana yawan taimakawa mutane. A dalilin hakan duk inda ta je mutanen wajen sukan kasancewa cikin farin ciki. Mahaifin Salima ya kasance matalauci ne. Ya kasance yana aikatau a gonakin mutane domin ciyar da su Salima. Mahaifiyar Salima kuwa 'yar kasuwa ce. Ta kasance tana siye da siyarwa domin ganin ta tallafa a gidajensu. Duk da sun kasance ba su da wani isassun arziki, amma dangin Salima sun kasance cikin farin ciki, suna matuƙar son junansu. Salima ta kasance tana da 'yan tsirarin ƙawaye, tare suke shiryawa su tafi makaranta. Salima ta kasance tana da nutsuwa, dalilin hakan tana da matuƙar ƙoƙari a aji. Dalilin hakan ne yasa ko da yaushe ita ce take jan ragamar ajinsu. Kusan duk sati shugaban makarantar nan sai ya samu Salima ya ce mata, Salima, ke ce macen da tafi kowa a makarantar nan. Sannan ya ɗauka kyauta ya bata. Wani lokacin fensiri yake bata ko kuma ya bata kyautar littafi. Salima ta kasance cikin farin ciki saboda ta san iyayenta suna alfahari da ita. Kusan kafatanin mutanen ƙauyen suna matuƙar son Salima. Sukan faɗan Salima ta kasance natsatsiyar yarinya. Wata rana tabbas za ta zama abin alfaharinmu. Sanadiyan hakan Salima ta kasance cikin farin ciki tana mafarkin gobanta mai kyau. A lokacin tana shekarunta na ƙarshe wajen gama makaranta, a wannan lokacin ne suka zama aminan juna tsakaninta da wata ƙawarta Nana. Nana ba natsatsiya bace kamar yadda Salima take, kuma ba wata kyakkyawa bace kamar Salima. Kuma ta kasance tana yin wasu abubuwa wanda wani lokacin abubuwan ma basu kamata ba. Ragowar 'yan matan ƙauyen sun kula da hakan, inda suke samun Salima suke faɗa mata, ki kula da Nana saboda wani lokacin tana yin abin da bai kamata ba. Amma Salima bata saurare su ba saboda tana matuƙar son Nana kuma tana so ta kasance ƙawarta. Wata rana Salima ta je makaranta ba tare da ta ci abinci daga gida ba. A ranar ba abinci a gidansu kuma iyayenta ba su bata komai ta ci ba. Ta kasance tana matuƙar jin yunwa a makarantar, amma bayan ta ƙaraso makarantar ta gano Nana ɗauke da farantai biyu na abinci. Nana ta yi murmushi ta ce wa Salima, wannan abincin da kike gani naki ne, na siyo miki ne saboda girman ƙawancen da muke yi. Salima ta yi mamakin jin hakan, ta ce mata, na gode Nana. A nan suka zauna suka ci abincin tare. Daga wannan ranar ne ƙawancensu ya ƙara girmama fiye da na baya. Salima ta yi matuƙar farin ciki da samun ƙawa kamar Nana, duk da kasancewar wani lokacin Nana tana yin wasu abubuwan da bai kamata ba. Ita Salima ta kasance ta mai da hankali akan karatunta. Ta ci gaba da sauraron malamanta kuma tana karatu tuƙuru. Salima ta sa a ranta tunda ta yarda da kanta ba wani abin da zai faru da ita. Bayan Salima da Nana sun gama makaranta, sun kasance kusan koda yaushe suna tare. Sukan zuwa kasuwa tare, su je ko ina da ina, sannan sukan tattaunawa akan duk abin da ya shafi rayuwarsu. Salima ta fuskanci Nana kusan koda yaushe tana sa sababbin kaya, sarƙoƙi masu kyau da wasu abubuwan na ƙyale-ƙyale wanda ita Salima ba ta da shi. Hakan ya sa Salima ta fara kokwanto. Wata rana Salima ta tambayi Nana, wai a ina ne kike samun duk wa'annan abubuwan? Kuma a ina kike samun kuɗaɗe? Nana murmushi ta yi, ina samun kuɗi ne daga wajen wani wanda ake kiransa Bala. Yana yawan bani kuɗi sannan yana siya min kyaututtuka. Salima bata fahimci hakan ba, take tambayar to me yasa yake yin hakan? Wane irin aiki kike mai da yake biyan ki wannan kuɗi? Take Nana ta jujjuya domin ta ga ba wanda ke kallon su. Sannan ta matso kusa da Salima take raɗa mata a kunne. Yana kwanciya da ni ne sannan ya bani kuɗi. Wannan shine cikin sauƙi kuma ina samun duk abin da nake buƙata daga wajen shi. Salima ta yi matuƙar razana da jin wannan magana saboda bata taɓa tunanin za ta ji irin wannan maganar daga wajenta ba. To amma ba kya tsoron ki samu juna biyu? Haka Salima ta ce wa Nana. Bayan Nana ta ji hakan, dariya ta kama yi wa Salima. Kar ki wani samu damuwa Salima, na san yadda nake ji da wannan, ba zan taɓa samun juna biyu ba, ba wani abin jin tsoro a cikinsa. Salima ta shiga matsananciyar damuwa da jin hakan, saboda tunda take bata taɓa yin irin wannan maganan ba. Hakan ya ja Salima ta shiga cikin damuwa, amma ta share ta nuna ba komai, saboda ba ta son abotarsu da Nana ta lalace. Haka ta yi shiru ba wanda ta faɗawa, suka ci gaba da ƙawancensu kamar yadda suka saba. Duk da Salima a cikin zuciyarta ta san abu ne wanda ba mai kyau ba. Wata rana da sassafe, Salima ta biyo hanyarta ta zuwa gidan su Nana, ta haɗu da wani mutum wanda ake kiransa da suna Idi. Idi ya kasance saurayi ne kuma kyakkyawa ne, sannan sananne ne a cikin ƙauyensu. Ya kasance yana siyar da zuma a cikin ƙauyensu. Bayan ya haɗu da Salima, ya tsayar da ita don su yi magana, saboda ya kasance Salima tana burge shi ta wajen nutsuwarta. Kafin su rabu, Idi ya sa hannunsa a cikin aljihu ya ɗauko wata ‘'yar ƙararrama akwatu wadda cikinta yake ɗauke da wani kyakkyawan ɗan kunne. Ɗauka ya ba Salima ya ce, "Wannan naki ne, ina fatan wannan kyautar za ta saki farin ciki." Salima ta yi matuƙar farin ciki da hakan, inda ta yi wa Idi godiya, ta ce masa ‘'yan kunnayen sun yi matuƙar kyau. Tun daga wannan ranar Salima suka fara haɗuwa da Idi, suka yi hira, su yi dariya, wani lokacin har raka shi gonansa take. Kusan ko da yaushe Idi yakan sa Salima ta ji ita ɗin ta daban ce. Bayan an ɗauka kwanaki, Salima da Idi soyayyarsu ta girmama. Wata rana Idi da Salima suka je gidan Idi, inda Salima ta kwana a can. Hakan ya yi wa Salima bambara kwai, ya sa ta a damuwa. Su kuma iyayen Salima sun kasance kullum suna zaune suna ta tsare-tsaren irin yadda rayuwar Salima za ta kasance. Suna son ta koyi sana'ar hannu wadda za ta taimake ta a rayuwarta. A nan suka yanke hukuncin za su tura ta maƙwabtan ƙauyensu domin ta koyi sana'a. Ƙauyen nan ya yi ƙaurin suna wajen koya wa mutane kasuwanci. Magana suke a tsakaninsu, wannan wajen shine wajen da ya dace Salima ta je. Bayan 'yan kwanaki da Salima take kasancewa tare da Idi, take Salima ta fara jin wani abu da ya fara bata tsoro. Ta samu juna biyu. Bata tsaya ba, ta je ta samu Idi take faɗa mai halin da take ciki. Tana fatan zai tsaya mata, amma a maimakon hakan Idi buɗe baki ya ce mata, "Ke Salima, ni wannan ba hurumi na ba ne, don haka ke sani wannan ba ɗana ba ne." Haka ya faffaɗa mata maganganu, ya wuce ya tafi ya barta. Sanadiyan hakan, Salima ta shiga matsananciyar damuwa. Mutumin da yake matuƙar nuna mata kulawa ya watsar da ita a lokacin da take buƙatar taimakonsa. Yanzu da Salima take kan hanyar haihuwa, bata san abin da ya kamata ta yi ba. Bayan rabuwarsu da Idi, Salima ta shiga cikin damuwa da kuma matsanancin tsoro. Ba tare da sanin abin da yake faruwa ba, iyayenta suka tura ta wannan maƙwabtan ƙauyen nasu domin ta koyo kasuwanci. Suna son ta koyi sana'a hannun da za ta taimaki rayuwarta. Ƙauyen ya kasance babban ƙauye ne inda yake da wata shahararriyar kasuwa inda ake horar da mutane domin su iya kasuwanci. Mutane da yawa sukan zuwa wannan garin domin koyon kasuwanci. Bayan Salima ta bar gaban iyayenta, ta yi matuƙar shiga cikin wani yanayi. Tana matuƙar farin ciki da za ta koyi wani abu sabo, sannan a tsorace take na abin da zai faru na ɗan da za ta haifa. Bayan ta ƙaraso cikin ƙauyen, ta sauka ne wajen wata yar mahaifiyarta. Yan mahaifiyarta ta karɓe ta hannu bibbiyu, amma Salima hankalinta a tashe yake na ɗan da ya ci gaba da girma a cikin cikinta. Kwata-kwata ba ta son ta haife shi saboda ba ta san ta yaya za ta kula da shi kuma ta ɗau nauyinsa bayan ta haife shi. A nan ne ta yanke hukuncin za ta je ta ga wata tsohuwa. Tsohuwar matar ta kasance sananniya ce wadda ake kiranta da suna Mama Talatu. Ita ce wadda mutane suke neman taimakonta idan suna da juna biyu. Salima ta je wajen Mama Talatu take mata bayanin irin matsalar da take ciki. "Mama, ni fa ba a shirye nake da in haifi jariri yanzu ba. Ko kina da wata hanyar da zaki iya taimaka min?" Mama Talatu kuwa tasowa ta kalli Salima cikin nutsuwa take faɗa mata, "An riga da an makara, yanzu in aka ce za a zubar da cikin nan zai iya bawa lafiyar ki matsala." Salima hankalinta yayi matuƙar tashi saboda bata san abin da ya kamata ta yi ba. Amma daga baya wata magana Mama Talatu ta faɗa wanda ya bawa Salima mamaki. "Idan ba kya son jaririn, za ki iya siyar da shi bayan kin haife shi. Akwai mutane da yawa masu biyan kuɗaɗe idan aka kai musu jariran da suke cikin ƙoshin lafiya." Tana jin hakan, Salima ta yi matuƙar razana da farko. A siyar da yarinya fa kika ce. Amma bayan ta samu guri ta zauna, wani tunani ne ya zo mata. To ai in ta siyar za ta samu kuɗi. Wataƙila ma wannan ita ce hanyar da zan yi maganin matsalolina. Ba ta da lokacin kula da ɗan da za ta haifa, kuma gashi za ta samu kuɗi. Bayan Salima ta gama tunani, ta samu Mama Talatu take faɗa mata, "Ba matsala, na amince zan yi hakan." Daga nan, a maimakon damuwar da Salima take a ciki, ta manta da ita, ta koma tunanin yadda za ta samu kuɗi. Ta yanke shawaran ba wani kasuwanci da za ta koya, kawai za ta koma haifan jarirai tana siyar da su. To jama'a, ku kasance tare da mu domin jinya ta kaya. Sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani labarin. Mun gode.